ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu ganinmu da bibiyanmu ta cikin wannan shiri namu na auratayya, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan mun gabatar muku da shawarwari guda 60 ga miji da kuma shawarwari guda 60 ga amarya, kuma za mu shiga bayani yau akan wasu wasiyoyi da ake wa mai gida guda 10 domin ƙara inganta gidansa da kuma kyautata rayuwa na iyalansa. Wannan wasiya guda 10 asali an samo ta ne daga Imamu Ahmad bin Hanbal lokacin da yake ma ɗansa wasiya bayan ya yi aure, ya ba shi waɗannan shawarwari guda 10, wanda kuma ake ganin in mutum ya yi aiki da waɗannan shawarwari guda 10 to zai samu zaman lafiya a gidansa. Al'imamu Ahmad, Allah ya ƙara masa yarda, ya yi wa ɗansa wasiya da wasu abubuwa guda 10 waɗanda za su taimaka wajen zaman da mace lafiya. Ya ce, ya kai ɗana, haƙiƙa ba za ka taɓa samun jin daɗin zamantakewar aure a cikin gidanka ba har sai ka kiyaye ɗabi'o'i guda 10 da za ka mu'amalanci matarka da su, don haka ka kiyaye su. Na ɗaya da na biyu, haƙiƙa su mata suna son tausasawa da ja a jiki, kuma suna son a dinga cewa ana son su, ana ƙaunar su. Don haka kada ka dinga yi musu rowar faɗar haka. Idan kuwa ka yi rowar haka ko ka sanya hijabi tsakaninka da ita na samu, to na iya kawo samun ƙarancin soyayya da ƙauna. Waɗannan wasiyoyi guda biyu wato a haɗe suke, dukkansu da baki ake yin su. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, alkalimatu tayyiba sadaqa. Ka gaya ma mutum kalma mai daɗi, Allah zai baka ladan sadaka. To mace tana son ka ringa ririta ta, kana gaya mata kalmomi masu faranta rai, na kyautatawa, na jin daɗi, kina burge ni, kina ƙayatar da ni, ina son ki, ina ƙaunarki, ina ganin girmanki, kina da kirki, kina da mutunci, ke 'yar manya ce, na gode da irin yadda kike kulawa da ni, da sauran kalmomi dai da za ka ga maza suna da rawan irin waɗannan kalmomi. Sai dai ya sha kunu ko ya ɓata rai ko ya gum. In ta yi abinci ya yi daɗi, tana son a ce abincin nan ya yi daɗi. In ta yi kwalliya, tana son a ce ta yi kyau. Idan ta haɗa maka wani abin sha mai zaƙi, ka ce ka amma dai ya yi daɗi. In ta gyara gida, ka sa mata albarka. In ta kula da yara, ka yi mata addu'a. Sannan kuma ka dinga gaya mata kalmomi da ka san a yankinku ko a unguwarku ko a ƙasarku ko a gurinku wannan kalmomi suna daɗaɗa rai. Alkalimatu tayyiba sadaqa, kalma mai daɗi akan kanta kamar subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, kowace kalma ka faɗa a nan kana da ladan sadaka. Ko kuma kalima tayyiba wasila ce zuwa ga zukata, ce jazakallahu khairan, nagode, Allah saka da alheri, kai amma an kyauta wallahi, nagode, na ji daɗin zuwanka, na yi farin ciki da ganinka, Allah iyaye, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare, Allah ya baka lafiya. Duk waɗannan abubuwan suna da daɗi, ɗan adam yana son ya ji ana gaya masa kalmomi masu faranta rai. Waɗannan kalmomi guda biyu Imamu Ahmad yake wa ɗansa wasiya da ya kiyaye su. Na uku, ka sani cewa su mata ba su son mutum mai tsanani, mai mugun takurawa. Idan ka fahimce su, suna yi wa mutum rarrauna hidima. Don haka kowace sifa ka ajiye ta a wurin da ta dace, domin hakan shi ya fi jawo ƙauna da nutsuwa a tsakaninku. A wasiyar nan ta uku, Imam Ahmad yana jan hankalin ɗansa akan kada ya tsananta, kada ya kausasa, kada ya zama mai zafin hali. Allah ta'ala yake cewa Annabi alaihi salatu wa kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik fa bima rahmatin min Allah linta lahum. Saboda rahama Allah ne ka tausasa musu, da ka kasance mai kaushin zuciya, mai kausasan maganganu, to watsewa za su bakka. To saboda haka mutum baya son kausa, a dinga kausasa masa, ana tsananta masa. Ka kiyaye kalmomin tsanantawa. Inna Allaha rafiqun yuhibbu rifqa. Allah mai tausasawa ne, yana son komai a dinga tausasawa. Na huɗu ya ce haƙiƙa su mata suna son irin abin da miji yake so daga wurin mace, kamar daddaɗan ƙamshi, magana mai daɗi, kyakkyawar shiga, Tashin ƙamshi da sauransu. Don haka ka siffatu da dukkan waɗannan halaye domin ka matarka ta ji daɗin zama da kai. To kenan mata suna son kwalliya ga miji. Kada ka zauna da dattin baki ko da dattin jiki ko da dattin tufafi. Yadda kake son ta tsala maka kwalliya, wala hunna mithlu lazi alaihinna bil ma'ruf. An ce Abdullahi dan Umar ya taɓa caɓa kwalliya, ko Abdullahi dan Mas'ud ne ya caɓa kwalliya, sai aka ce gafarta malam, ya ga ka caɓa kwalliya ko ba unguwa za ka ba? Ya ce matata ina son in ganta cikin tsafta cikin kwalliya, ita ma tana son ta gani cikin tsafta cikin kwalliya, don haka ne nake mayan mata da wannan. Sai ya ja wannan aya, wala hunna mithlu allazi alaihinna, lahunna alaihinna, wato irin abin da ya hau kansu na su kyautata muku, kuma ya kamata ku kyautata musu da irin wannan. Da haka kenan wannan shawara ya bashi ne ya zama mai tsafta mai kwalliya, da mace tana son ita ma a ganta cikin tsafta da kwalliya, to shi ma miji ya zama haka. Na biyar, ka sani cewa gida wata masarauta ce ta mata wadda take da cikakken iko a cikinta, kuma take jin cewa ita ce shugaba a cikinta. To ina jan kunnenka da kaka kuskura ka rusa wannan masarauta, kana mai nuna mata cewa ita ba kowa ba ce, ko gidanka ne, ko yadda ka so sai abin da ka so. Idan aka yi haka ka tumɓuke ta daga kan sarauta, kuma mai mulki ba shi da abokin gaba a duniya face wanda ya sauke shi daga kan mulkinsa. Akwai mai yi wa mace gori, sai in kore ki, sai ki fita ki bar min gidana, ba gidanku ba ne. Haba akarama kalla, ai ko mu muna yara duk muna yi wa gida hukunci ne da mata ciki. Mu ce gidan Hajiya Mero, gidan Hajiya Kande, matan su ne masu gidan. To bai kamata ka dinga wa mace barazana akan zaka kore ta ko zaka sallame ta ko zaka fidda ita ko in kin fita a bakacin aurenki. Wannan duk wasa ne. Bai kamata mai gida ka dinga tsorata mace da cewa zaka ƙwace gidanka ko zaka kore. A gida nata ne, ka bar ta cikin gidan nan ta sakata ta wala, ta ji cewa tana da gwamnati da ta kafa kuma take wato abin ɗinta. Da haka mace in kana mata barazana akan zaka tumɓuke ta, zaka kore ta, zaka fidda ita, ba gidanta ba ne, aka ala ka ai maka kaza, ka dinga ka ce a gidanki ne, duk abin da ya lalace naki ne lala, ka ce ka dinga jingina gidan gare ta, tafi jin daɗi da ka dinga jingina shi gare. An ce gidanka ce, ba gidan ba ne, gidan hajiya ne, za ta ji daɗi a ranta. To wannan shine shawarar da ya bashi ta biyar. Ya ce kuma dukkan mace tana son ta yi wa mijinta hidima, kuma ko ba ta son ta rabu da 'yan uwanta. To kada ka yi ƙoƙarin raba ta da danginta ta hanyar ba ta zaɓin kai ko danginta, domin idan ta zaɓe ka a kan danginta to babu shakka za ta dawwama cikin baƙin ciki da ɓacin rai, kuma za ta dinga samun su lokaci zuwa lokaci. Wannan wani abu ne da ke faruwa tsakanin ma'aurata. Mutum sai ka ga ya hana dangi su zo wajen matarsa, ya raba ta da 'yan uwanta, ya hana ta zumunta, ya hana ta gaisawa da su, ya hana ta mu'amala da su, bayan ku a cikin su ka ɗauko ta, kuma ka zo ka raba ta da dangi, kuma kai danginka bata samu zaman lafiya da su ba. To Imam Ahmad ya ce kada ka raba mace da danginta da 'yan uwanta, amma za ka iya tsara mata yadda za ta yi zumunta da dangin ba tare da ta cutu ko ta cutar da kai ko ta cutar da kanta ba. Yace na bakwai, hakika ita mace an halicce ta ne daga ƙashin haƙarƙarin namiji karkatacce. Wannan ko ba aibu ba ne a gare ta, kuma shine sirrin kyawunta da kuma jan hankalin da take yi wa maza. Don haka kada ka hayyako mata a lokacin da ta yi wani kuskure, kana ƙoƙarin gyara ta da ƙarfin tsiya, sai ka karya ta, karya ta kuwa shine sakinta. To kun ga wannan shawara ce ta cewa mace sai an bi ta a yadda Allah ya halicce ta. Mace mace ce, ka yi mu'amala da ita a matsayinta na mace, ba a matsayin kai na namiji ba. Kai kuma namiji namiji ne, ta yi mu'amala da kai a matsayinka na namiji, ba a matsayinka na wato wani daban ba. Kuma ka sani ita mace tana maka kallon miji ne, ba kallon malam ko shugaban ƙasa ko soja. Yadda ake sara maka a waje, ake faɗuwa ake gaishe ka, ka sha kindiri da babban riga da hula da rawani, to fa a cikin gida ita ba haka take kallon ka ba. Ita miji take so, so take kai mata mu'amala irin ta miji wanda yake mai sassaucin hali, mai sauƙin hali, mai kyakkyawan mu'amala, mai sakin fuska, mai murmushi, mai dariya, ba mai tsanantawa ba. Na takwas ya ce to ka zama ka sani cewa mata ɗabi'unsu akan kafircewa miji da yi masa butulci da kuma musun alheri. Idan za ka kyautata mace tsawon shekara ko zamani, sai wataran ta nuna maka cewa baka taɓa yi mata komai ba. To daga wannan hali nata sai ka kyamace ta gaba ɗaya, domin idan ka kyamaci wannan ɗabi'ar daga gare ta, to za ka yarda kuma da wasu halayen nata masu kyau. Wato wannan shawara ce mai kyau cewa mace sai a hankali, sai da haƙuri.
Komai iliminta, komai karatunta, komai waliyattaka, wata ran sai ta gaya maka magana da zai ɓata maka rai. Ta ce, kai mai gida, mai ka taɓa min ne? Ko ka cuce ni, ko ni zalunta ta ma kai, ko ni auren nan ma kawai dai kaddara ce. Duk waɗannan maganganun, komai san da take ma, wata ran sai ta karkace ta gaya maka irin wannan magana. Ya ce to kakka damu da wannan, wannan ɗabi'a ce ta mata, suna yin wannan, daga baya su nadama kuma da kansu za su janye su baka haƙuri. Na tara, ita mace kamar ba kamar namiji ba ce, tana rayuwa ne a cikin rauni na jiki da na ruhi. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke mata, Allah subhanahu wataala ya ɗauke mata wasu ayyuka na farilla, kamar tana jinin al'ada ba za ta yi sallah ba, za ta yi azumi ba, za ta rama azumi ba, za ta rama sallah ba. To kaga Allah ta'ala ya duba rauninta, ya duba ɗabi'arta, to kai ma kai mu'amala da ita akan ɗabi'arta. In dai har za a ɗauke mata sallah a wani lokaci, a ɗauke mata azumi a wani lokaci, to dan ba ta maka tuwo ko ta dama maka fura akan lokaci ba, ya kamata kai ma ka yi haƙuri yadda Allah ta'ala ya ɗora mata sallah ya yi haƙuri bai ce ta yi a wani lokaci ba, to kai ma ka yi haƙuri da ita a wani lokaci. Na goma, ka sani cewa ita mace ribatacciya ce a hannunka, wato ka rabota da danginta da ƴan uwanta da iyalanta da komai, ta dawo ƙarƙashinka. To ya kamata ka sani cewa amana Allah ya baka, kuma Allah zai tambaye ka akan wannan amana. Shin ka tozarta wannan amana ko ka riƙe ta? Kuma ka zini kai shugaba ne a kanta, kuma Allah zai tambaye ka akan wannan shugabanci. Wato kuma ka zama mai tausasa mata, mai kyautata mata, mai mata nasiha, mai bata shawara, mai yi mata wa'azi, mai jan hankalinta, mai gaya mata kalmomi na ƙauna da soyayya da girmamawa da mutuntawa. An fi sarrafa mace da wannan fiye da duka da zagi da cin mutunci da ɓatanci da shan kunu da ɓata rai da muzurai da zara ido da fushi da faɗa da rashin yin magana da ƙauracewa. Duka waɗannan ba sa gyara, sai dai su ƙara lalata abu. To da haka a yi haƙuri da mata yadda Allah ya halicce su. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce an halicci mace daga ƙashin haƙarƙari, kuma na sama wanda ya fi karkacewa. In ka ce sai ka miƙe shi, sai dai ka karya shi, karya shi kuma shine ka sake ta. To ko bai kamata a dinga rayuwa ana saki ba. Waɗannan shawarwari guda 10, idan mutum ya je ya nutsu ya dudduba su da kyau, zai ga cewa Imamu Ahmad ya tattare wa mutum mecece mace da ɗabi'arta da halinta da rauninta da ma yadda Allah ya halicce ta, kuma shine kyanta, shine asalinta. Ko ba ka taɓa samun mace cikakkiya ta kowace fuska ba. Dole an ba ta nan sai a hana ta nan, in an ba ta can sai a toye mata can, kamar yadda kai ma haka aka yi maka. Wani ne je zai nemi aure, sai ga kyakkyawa ba ta da hali mai kyau, kuma ya ga wata 'yan mummuna ta ko mai hali mai kyau, ya ce kai ina ma za a ɗauki kirkin wannan a sa ma kyan wannan, ko a karɓa kyan wannan a sa ma kirkin wannan, aka ce sai dai ka zaɓi ɗaya. Saboda haka Allah baya cika maka komai 100%, sai dai ka yi haƙuri yadda ka samu kanka da yadda ta same ka, a yi haƙuri a zauna lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.